يا قيوم. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لقد سألت باسم الأعظم، لقد سألت باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. وفي المسند وصحيح الحاكم أيضا عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا شداد، إذا رأيت الناس يكنزون الذهب والفضة فاكنز هؤلاء الكلمات: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب.
Na'am, yes. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادواء وانا مسلاتي من البركة مسلاتي الإمام البخاري لكي نريج الزاكي a wannan gari na Kano a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 15 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim At-Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na 180 a wannan littafi. Malam ya ce wa fi sahihihi aidan an Anas qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi halqatin wa rajulun qa'imun yusalli فلما ركع وسجد تشهد ودعا، فقال في دعائه: اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد سألت باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. وفي صحيحه، أتكن صحيح yana nufin الحاكم shine ya gabata, yana nufin littafin Mustadrak na Hakim. Aidan har ila yau an Anas daga Anas qala ya ce kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi halqatin, a wata da'ira, wa rajulun qa'imun yusalli, alhalin ga wani mutum tsaye yana sallah. Falamma raka'a wa sajada, yayin da mutumin nan yayi ruku'u yayi sujjada, tashahhada yayi tahiya, wada'a kuma yayi addu'a. Faqala fi du'aihi, a cikin addu'arsa sai ya ce, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, bi anna lakal hamd, da cewa godiya da yabo sun tabbata gare ka, la ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai, badi'a samawati wal ard, ko kace badi'a, ya badi'a samawati wal ard, ko badi'us samawati wal ard, ay anta badi'us samawati wal ard, kai ne wanda ka kirkiri sammai, halittar sammai da ƙasa.
Na'am.
Ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karramawa, ya hayyu ya qayyum, ya rayayye, ya qayyum, ya tsayayye da zatinsa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ji wannan mutum sai ya ce, laqad sa'alta bismihi al-a'zam, kai roƙo da sunan Allah mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajab, wanda idan aka roƙe shi da wato in aka roƙe shi da shi sai ya ansa, wa idza su'ila bihi a'ta, In an tambaye shi da shi sai ya bayar. Wani hadisi ya gabata a cikin wani littafi, kamar yadda ya faɗa, Alhakim ya rawaito shi. Gabanin Hakim, Abu Dawud ya rawaito wani hadisi, hakanan Tirmizi, hakanan Nasa'i, hakanan Ibn Hibban, sannan Hakim. Duk sun rawaito wannan hadisi, kuma hadisi ne tabbatacce wanda Anas dan Malik radiyallahu ta'ala ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik shi yake bada labarin cewa suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune a cikin wata halka. Halka ita ce da'ira da ake zaunawa don tattaunawa ko don sauraron darasi ko wani abu mai kama da haka, wanda alamar a cikin masallaci ne, wata yawanci a cikin masallaci ake halqat. Wa rajulun qa'imun yusalli, daidai lokacin kuma ga wani mutum tsaye yana sallah, yana sallah cikin sallarsa ya ruku'u, ya sujada, ya zauna, ya tahiya, sai ya addu'a a cikin tahiyarsa. Sun cewa a cikin tahiya, ƙarshen tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Thumma liyatakhayyar min du'a ya ajabahu ko ma sha'a." Mutum yana iya zaɓar addu'ar da yake so ƙarshen tahiya yayi. To sai mutumin nan cikin tahiya sai yake addu'a, sai yake tawassuli da sunayen Allah subhanahu wata'ala, yake cewa: "Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, lalle ina roƙonka, bi anna lakal hamd," ta hanyar tawassuli da cewa kai ne wanda godiya ta cancanta gare ka, ta tabbata gare ka. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. A nan a ruwayar Ibn Majah da ruwayar Imam Ahmad duk sun rawaito hadisin. A ruwayar su akwai ƙarin wahdahu la sharika lak, wahdaka la sharika lak.
Na'am.
Wace ce la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak, babu abun bauta da gaskiya sai kai, kai kadai ne baka da abokin tarayya. Wannan lafazin ƙarin ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sunan na Ibn Majah. Sannan a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah da Sunan Nasa'i da Musnad Imam Ahmad akwai ƙarin Almannan, ce la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak almannanu. To kai ne almannanu, mai yawan bayarwa, mai yawan kyauta. Sannan a cikin Sahih Ibn Hibban bayan wannan akwai ƙarin alhannan, wato alhannanul mannan, haka yake a cikin Sahih Ibn Hibban, ce bi an inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak alhannanul mannan. Alhannan mubalaga ce ta hanan. Hanan shine tausayi. Alhannan mai yawan tausayi, yake yawan tausaya wa bayansa. Sannan almannan mai yawan yi musu kyauta. Badi'us samawati, wanda ya kirkiri halittar sammai ba tare da ya gani ya kwaikwaya ba.
Na'am.
Wal ardi, da ƙasa, ya halicci sama da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba. Ya zal jalali, ya ma'abucin girma, girma wanda yake ɗauke da ƙasaita da kuma kwarjini, sannan da ban sha'awa. Sannan wal ikram, da karamci da karramawa. Allah subhanahu wata'ala shi yake karrama bayinsa muminai waɗanda suka cancanci ya karrama su. Ya karrama ɗan adam da ya masa kyakkyawar halitta, ya yi shi kuma akan fitra, sannan ya aiko masa annabawa, ya saukar masa da littattafai. Duk wannan karramawa ce da Allah ya wa ɗan adam. Wa laqad karramna bani adam. Sannan ce ya hayyu, ya wanda yake rayayye, rayuwa wacce take cikakkiya, rayuwa mai cike da kamala, ba rayuwa wacce take da tawaya ba, rayuwar da ba ta da farko, wato rashi Bai gabace ta ba, sannan kuma rashi ba zai riske ta ba. Allah subhanahu wata'ala ko tun can daman akwai shi, don haka rayuwarsa rayuwa ce da ba ta da farko, kuma rayuwa ce da ba ta da ƙarshe. Wanda ita ce bambancin rayuwar duk wani mai rai. Duk wani rayayye rayuwarsa tana da farko, ko sanda babu shi, sannan daga baya aka yi shi. Hal ata 'ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Da babu ku sannan yayi ku. Sannan kuma rayuwarsa takan zo ƙarshe, tana da ƙarshe. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka rayuwar Allah ita ce wadda ba ta da farko, sifa ce ta zati na Ubangiji subhanahu wata'ala, sifa ce ta zatin Allah. Ba za a ce akwai sanda ba shi da ita ba ko za ta rabu da shi. Sannan kuma babu wani abu na tawaya da yake samunta. Duk wani mai rai akwai wasu abubuwa da suke samunsa kuma za su tauye shi. Zai kamu da rashin lafiya, zai samu gajiya, zai samu baƙin ciki da damuwa, duk wasu abubuwa da za su iya gurɓata rayuwar tashi. Rayuwar Allah duk babu wannan. Saboda haka babu wanda yake da rayuwa cikakkiya sai Allah subhanahu wataala. Shine alhayyu. Alqayyum shine wanda yake tsayayye, ya tsayu da kansa, baya buƙatar taimakon kowa, baya buƙatar wani ya dafa masa ko ya taimaka masa, baya da buƙata gun kowa. As-samadu ne, shine ake nufa da buƙata. Shine wanda yake yut'imu wala yut'am, shi zai ciyar amma shi baya buƙatar a ciyar da shi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ki bana buƙatar su ciyar da ni, bana buƙatar wani arziki a wajen su, kuma bana buƙatar su ciyar da ni. Saboda haka shi tsayayye ne da zatinsa. Shi ne alghaniyyu, wa huwa alghaniyyu dhur rahma, wa rabbuka alghaniyyu dhur rahma. Ubangijinka shine alghaniyyu, wanda yake mai cikakkiyar wadata. Sannan kuma shi ne wanda ko me yake tsayuwa da shi, babu abin da yake tsayawa da kansa. Komai da ka sani tsayuwarsa shine da Allah subhanahu wata'ala yake yin ta. Babu abu wanda yake tsayayye da kansa, don haka komai yana da buƙatar Allah subhanahu wata'ala. Ko menene mai buƙata ne gurin Allah. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah. Saka cikin buƙata komai yake zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka duk wani wanda yake da buƙata to daga gurin Allah yake samun biyan buƙatarsa. Saboda haka yana tsaye da buƙatun bayansa, yana tsaye da zatinsa, kuma yana tsaye da buƙatun bayansa. Shine ma'anar alqayyum. To dai wannan addu'a ya kawo waɗannan sunaye na yabo da kirari ga Ubangiji subhanahu wataala, annabi sai ya ji shi. Anan ba a faɗi me ya tambaye roƙi Allah ba, domin ba wannan shi ce buƙatar a sa maka wace addu'a ba. An ce an ji shi yana cewa Allahumma inni as'aluka, amma ba a faɗi al-mas'ul anhu ba. A wasu ruwayoyin sun zo cewa ya roƙi Allah aljanna, sai yana roƙonka aljanna. Kamar dai saboda ba wannan ne ake buƙatar a fito da shi ba, sai zanto masu ruwaya ba su cika faɗarsa ba, sai dai a iya faɗi abin da yake tawassulin da shi a addu'arsa. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ji shi sai ya ce laqad sa'alta bismihi al'azam, ka roki Allah da sunansa mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajaba, wanda sunan na nasa shine wanda in aka roƙe shi da shi, aka yi addu'a da wannan sunan, sai Allah ya ansa. Wa idza su'ila, in aka tambaye shi wani abu da wannan sunan, a'ta, sai ya bayar. Wanda yake nuna cewa a sunayen Allah akwai al-ismullahi al-azam, akwai ismullahi al-azam, akwai sunan Allah mafi girma, wanda ɗabi'ar sunan in an roƙi Allah da shi zai bayar, in an tambayi Ubangiji da shi zai bayar. To malamai sun yi ta saɓani wajen tantance menene ismullahi al'azam wajen ƙauli 40. Ina jin a baya can da muka yi karatun hadisin saboda ya gabata mu ɗan yi bayani akan wannan. Ibn Hajar Asqalani ya kawo da yawa daga cikin su a cikin Fathul Bari. Amma dai waɗanda suka fi dalilai daga ciki akwai wannan
Alhayyul Qayyum.
Wannan abu da ya zo a wannan hadisi. A wannan hadisi idan muka lura ba suna ɗaya ne ya ambata ba, ya ambaci sunayen Allah da yawa tare da kirari. Ya ce badi'us samawati, zal jalali wal ikram, hayyu al qayyum, duka sunayen Allah ne wanda kuma sifofin Allah ne waɗanda ya kirari da su. To wasu suka ce wannan abin da ya zo a cikin wannan addu'ar shine ismullahi al'azam.
Na'am.
Saboda wannan hadisin. Akwai hadisin da ashabu sunan suka rawaito shi da Ibn Hibban, hadisin Buraida ibn al-Husayb, da yake cewa wani mutum yayi addu'a, cikin addu'a sai yake cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma annabi da ya ji shi yana wannan addu'a sai ya ce laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Shi ma annabi ya ce ya roƙi Allah da sunansa wanda yake mafiya girma, da idan aka roƙe shi da wannan sunan zai bayar, in kuma aka nemi ya bayar aka tambaye shi zai bayar. To wasu suka ce abin da ya zo a cikin hadisin Buraida shine ismullahi al-azam. Shi kuma kaga cewa as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant, sai ya ce al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ce to wannan shi ma ya roƙi Allah bismillah bismihi al-a'zam, suna Allah mafi girma. Akwai hadisin Asma bintu Yazid wanda yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi. Hadisin Asma bintu Abi Dawud bintu Yazid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ismullahi al-a'zam fi hatayn al-ayatayn wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, da kuma Fatihatu Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Annabi ya ce sunan Allah mafi girma yana cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Aya ta farko wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Aya ta biyu kuma ita ce farkon suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ce to abin da ya zo na sunan Allah a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, haka nassin hadisin Yazid, Asma binti Yazid ya nuna cewa shine sunan Allah al-Azam. To haka nan akwai hadisin Abu Umama Sudai ibn Ajlan al-Bahili, hadisin sa yana cikin Sunan Ibn Majah da Mustadrak na Hakim. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta fi thalath suwarin min al-Qur'an. Sunan Allah mafi girma wanda idan aka roƙe shi da shi zai ansa, in aka tambaye shi zai bayar, yana nan cikin surori uku na Alƙur'ani. Sura ta farko suratul Baqara, tace Allahu la ilaha, tace ayatul kursi.
Na'am.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Sannan sura ta biyu suratu Ali Imran farkonta alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Sura ta uku ita ce Taha, wa anatul wujuh lil hayy al-qayyum wa qad khaba man hamala zulma.
Na'am.
Ce to waɗannan sunaye da suka zo a wannan wurare su ne sunayen Allah mafi girma. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Farkon suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Sai kuma suratu Taha, wa anatul wujuh lil hayy al-qayyum. Ce to waɗannan sunaye su ne sunayen Allah mafi girma. To abin da hadisan suke nunawa cewa sunayen Allah mafi girma ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Ba ɗaya ba ne, sukan kasance a wurare daban-daban. Kuma waɗannan duk waɗanda nassi ya tabbata da su, duk zaka iya kiransu sunayen Allah mafiya girma. Duk sunayen Allah suna da girma, sai dai wannan ana cewa mafiya girma.
Alhayyul Qayyum din ba shi kadai ba ne. Ba Alhayyul Qayyum din ba ne.
Eh to ai akwai inda babu Alhayyul Qayyum.
Eh.
Akwai hadisan da babu alhayyul qayyum, kamar hadisin Buraida. Babu alhayyul qayyum a ciki. Sannan da ya ce fi hatayn al-ayatayn, ay suratul baqara wa ilahukum ilahun wahid, babu alhayyul qayyum a ciki.
Babu.
Saboda in yana ciki to ba shi kadai ba ne. Sannan mala ya ce wa fil musnad wa sahih al-hakim aidan, ya zo a cikin littafin musnad na Imam Ahmad da littafin ingantaccen littafin Hakim shine al-Mustadrak, an Shaddad ibn Aus, daga Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, qala ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da ni, ya Shaddad, ya kai Shaddad, idza ra'aita an-nas yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata, idan kaga mutane suna taskake zinari da azurfa, fakniz ha'ula'il kalimat, to kai ka taskake waɗannan kalmomi. Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, ya Allah ina neman ka tabbata cikin al'amarin addini, wal azimata ala rushd, da ƙarfan ƙudiri ko ƙarfan niyya na shi tashi akan shari'a, wa as'aluka shukra ni'matik, ina roƙonka godiyar ni'ima gare ni'imarka, wa husna ibadatik, da kyakkyawar bauta gare ka, wa as'aluka qalban saliman, ina roƙonka zuciya lafiyayya kubutacciya, wa lisanan sadiqan, da harshe mai gaskiya, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, ina roƙonka daga mafi alkhairin abin da ka sani, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, ina kuma neman tsarin ka daga mafi sharrin abin da ka sani, wa astaghfiruka lima ta'lam, ina neman gafararka game da zunubi na da ka sani, innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin abubuwan da suke ɓoye. Wani hadisi shi ma ya gabata a cikin wannan littafi kuma mun yi sharhinsa. Imam Ahmad ya rawaito wani hadisi, haka nan kamar yadda ya faɗa a nan, haka nan Tirmidhi ya rawaito shi, haka nan At-Tabarani fi kitab ad-Du'a, haka nan Ibn An-Nasa'i ya rawaito shi, haka nan Al-Hakim kamar yadda ya faɗa, duk sun rawaito wannan hadisi. Hadisi ne hasan bi turuqihi, hanyoyinsa su suka tattaru suka kai shi matakin hasan, saboda hadisi ne hasan. A nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Shaddad ibn Aus, ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa idza ra'aita an-nas yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata fakniz ha'ula'i al-kalimat. Yayin da kaga mutane suna ta ƙoƙarin tara zinari da azurfa suna taskakewa, to yi ƙoƙari ka taskake kai waɗannan kalmomi. A wasu daga cikin hanyoyin hadisin, kamar da muka ce yana da hanyoyi daban-daban, a cikin wasu hanyoyin hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su cewa su roƙi Allah da waɗannan kalmomi a cikin sallah ko a bayan sallah, bis sala ko kuma fi duburis sala, a cikin sallah wato a cikin tahiya ko kuma a bayan sun gama sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aita an-nasa yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, idan kaga mutane suna tattara zinari da azurfa, fakniz ha'ula'il kalimat, kai ka ƙoƙarin tattara waɗannan kalmomi ka taskake su, saboda waɗannan kalmomi sun fi zinari da azurfa amfani. Domin waɗannan kalmomi amfaninsu mai wanzuwa ne har abada. Duk mutumin da ya lizimci waɗannan kalmomi, wato waɗannan addu'o'i, Allah ya masa gamdakatar, to amfaninsu ba amfani ne da zai zo ya wuce ba, da zai zo ya ƙare. Amfani ne mai wanzuwa. Amma zinari da azurfa ko nawa ne mutum ya tara, za su iya ƙarewa ko shi ya ƙare ya ba su. Saboda haka almalu wal banun lati zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ce almalu wal banun, dukiya da 'ya'ya, zinatul hayatid dunya, ƙawa ce ta rayuwar duniya.
Amma wal baqiyatu salihat, kyawawan ayyuka wanzazzu masu wanzuwa, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairi ga lada a wajen ubangijinka, wa khairun amala, kuma su suka fi wato buri mafi alkhairi, su ne buri mafi alkhairi. Allah ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Abinda kuke da shi kuke takama da shi zai kare, amma abinda yake wurin Allah na lada wannan mai wanzuwa ne. Ukuluha da'imun wa dhilluha, ce abincin gidan aljanna na har abada ne, haka nan inuwarta. Saboda haka lada da ubangiji ya tanadarwa mutanen ƙwarai ba yankewa zai yi ba. Amma waɗannan abubuwa da za ku tara, komai yawansu, ko dai su ƙare, in kuma su ƙare ba, ku ta rayuwa za ta ƙare. Saboda haka duk abin da ka tara haka za ka tafi ka bar shi. To amma waɗancan abubuwan su kuma za ka tafi da su ne. Duk inda ka shiga za su bi ka, ayyukanka na ƙwarai su za su bi ka, kuma a dalilinsu, a sanadiyarsu Ubangiji zai maka sakayya. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da sanadi hasanin li ghairihi. Hadisin Thauban, yayin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suke taskake zinariya da azurfa su tara su ɓoye, ba sa ciyar da ita don Allah, Allah ce kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Sauban, ‘yantaccen bawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin tafiye-tafiyensa. Sai wasu daga cikin sahabban suka ce, ya Rasulullahi, ga wannan aya ta sauka akan zinari da azurfa. Da mun san dukiyar da tafi wannan, to da ita za mu yi ta nema muna tarawa. Da akwai dukiyar da tafi zinari da azurfa, ita za mu tara. Sai Annabi ya ce, afdaluhu lisanan zakiran wa qalban shakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inuhu ala imanihi.
Allah Allah.
Dukiyar da tafi wannan ita ce Allah ya baka harshe mai yawan ambatan Allah, sannan Allah ya baka zuciya mai yawan godiyar Allah, sannan Allah ya baka mace mumina da za ta taimake ka akan imaninka. Wannan ruwayar ta zo lokacin da ta zo a cikin Musnad Imam Ahmad ta wata hanya, wani daga cikin sahabbai ko wani daga cikin tabi'ai, daga cikin sahabbai ya ce wa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, ya ce da shi su je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan aya, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, wanda suke tara dukiya ta azurfa da zinariya da azurfa, ce su je su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tambaye shi. Suka ce, ya Rasulullah, faɗarka ya Rasulullah, tabban lidh-dhahabi wal fidda, tirda zinari da azurfa, wato zinari da azurfa da za a tara a taskake a kiciyar da su dan Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, lisanan zakiran wa qalban shakiran wa zawjatan tu'inu ala al-akhirah. Abinda yake na alkhairi shine mutum ya samu harshe mai yawan ambatan Allah da zuciya mai yawan godiyar Allah da kuma matar da za ta taimaka masa kan sha'anin lahira. Wato duk abin da mutum zai tara duk yawansa, to bai kai ya samu abin da yake da amfani a cikin wato abin da zai aikata na ayyukan ibada waɗanda za su dawwama ko da amma ba sa cire haƙƙin da yake cikin dukiyar, ba sa cire zakka daga ciki, ba sa sada zumunci da dukiyarsu, ba sa taimakawa lokacin da aka nemi taimakon wani abu da zai taimakawa al'umma. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min sahibi kanzin la yaf'alu fihi haqqahu illa jaa kanzuhu yawm al-qiyamati shuja'an aqra yatba'uhu fatihan fahu fa idha atahu farra minhu fayunadihi khudh kanzaka alladhi khabba'tahu fa ana anhu ghaniyyun fa idha ra'a an la budda minhu salaka yadahu fi yadihi fayaqdimuha qadma al-fahl. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda zai tara dukiya ya taskake ta, ta ɓoye ta, ba zai fitar da ita ya bayar dan Allah ba, face dukiyarsa ta zora da gobe kiyama an mai da ita wani wato kumurcin miciji mai makero Wanda zai zo yana bin sa, yana buɗe bakinsa, yana wangala bakinsa. Idan ya nufo mutumin nan sai ya gudu, shi kuma ya riƙa bin sa yana cewa ka taho ka karɓi dukiyarka da kai ta ɓoyewa, ni ba na buƙatar dukiyar. Wato macijin yana gaya masa haka, yana bin sa baki buɗe, yana taho ka kwashe dukiyar, ba na son ta. Sai idan ya ga ya ƙure shi babu yadda ya iya, sai ya dawo, shi kuma ya buɗe bakinsa, sai ya sa hannunsa cikin bakin kumurcin macijin nan, sai macijin nan ya dantse bakin kamar yadda raƙumi yake dantse, wato cizon raƙumi, ce qadmal fahli. To kaga ashe babu shakka yin aiki da waɗannan kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gawa Shaddad ya fi amfani akan ya taskake dukiya da ba za ta amfane shi ba a lahira, ko ma sai dai ya cutu da ita. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ni'ma kanzu su'uluk al-baqara wa ali Imran yaqumu biha akhir al-layl. Ma dalla da taskakakkiyar dukiyar wato talaka, ma dalla da taskakakkiyar dukiyar talaka. Suratul baqara da suratu ali Imran da zai ringa kiyamul laili da ita, wato wanda ita ce taskakakkiyar dukiyar talaka wanda Allah bai bashi ba, amma ya bashi alqur'ani, ya bashi baqara, ya bashi wato ali Imrana, zai tashi yana sallar cikin da. To wannan shine kanzu wanda yake abin ayaba, ayi abin ayi madalla da shi. Ƙarshen suratul baqara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ayoyin ƙarshen suratul baqara, amana rasul, Annabi ya kira ta kanzun ne min kanzi tahti al'arsh, wato taska ce daga taskar ƙarƙashin al'arshi da Allah ya bawa wannan al'umma. Tare da suratul fatiha ita ma haka. Haka nan la haula wala quwwata illa billah ita ma kanzun ce min kunuzil janna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin sahihaini. Sannan manzo Allah ya ce Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, wato sai ci gaba da gaya masa abubuwan da suka fiye tara dukiya ta zinari ko ta azurfa ba tare da ya amfana ko ya amfanar ba. Ya ce Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, ya illa ina neman, ina roƙonka tabbata fil amri akan al'amarin addini. Al'amru a nan ana nufin addini da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, da'a ga Allah shine al'amru a nan. An gane al'amru ana nufin addini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fi dinina hadha. Yace ina roƙonka as-sabat. As-sabat shine mutum ya tabbata akan abin da ya taso akan sa na addini na bautar Allah, ya tabbata akan wannan har zuwa mutuwarsa. Wannan shine as-sabat, mutum ya samu tsayawa akan abin da yake kai na gaskiya har Allah ya karɓi ransa, ba tare da ya canza ba, ba tare da ya watsar da abin da yake yi ba ya koma ruwa. Allah subhanahu wataala ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Allazina qalu rabbuna Allah suna nan da yawa wanda suke cewa Allah ne ubangijinmu, amma thumma istaqamu wanda ɗan kaɗan ne, ahlul istiqama kaɗan ne, wanda za su ce Allah ne Ubangijinmu, mun yarda akwai Allah, mun yarda shi ne abin bauta, suna nan da yawa. Amma wanda za su tsaya kyam akan bautar Allah ɗin kuma waɗannan ‘yan kaɗan ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi ke bawa bawa sabati, kafuwa da tsayawa da tabbata akan abin da yake kai na gaskiya. Shi yasa Sayyidina Umar a huɗu sai yake cewa Allahumma asimna bi hifzika wa thabbitna ala amrika. Ce ya Allah ka tsare mu da tsarewarka kuma ka tabbatar da mu akan al'amarinka, wato akan addininka. Saboda haka thabatu ala alhaq, tsayawa akan gaskiya da dagewa da dogewa da tabbata akan wannan, bawa baya da ikon wannan sai dai da taimakon Allah subhanahu wataala. Yana buƙatar Ubangiji ya taimaka masa don ya samu sabati, ya samu tsayawa kyam. Don haka yake da buƙatar ya riƙa roƙon Allah ko da yaushe wannan. Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah ya kasance idan ya karanta wannan ayar innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Sai ya ce Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama. Allah ce lalle waɗanda suka ce ubangijinmu Allah sannan suka tsaya kyam akan haka. Sai Al-Hasan al-Basri yayi addu'a ce ya Allah anta rabbuna, kai ne ubangijinmu, farzuqna al-istiqama, ka azarta mu tsayawa kyam akan bautarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sautari yakan yi addu'a ce Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya Allah mai jujjuya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Haka nan aka tambaye shi cewa to ya Rasulullah kana yawaita wannan addu'a, me yake sa kake yi? Yace ai innal qalba baina usba'ayn min asabi'i الرحمن إن شاء أن يقيمه أقامه وإن شاء أن يزيغه أزاغه. Yace ai zuciyar bawa tana tsakankanin yatsun Allah Ar-Rahman guda biyu, in ya ga dama ya miƙar da zuciyar, in ya ga dama ya karkatar da ita. Saboda haka bawa yake buƙata, yake roƙon Allah subhanahu wataala ya tsayar masa da zuciyarsa kyam akan gaskiya kada ta karkace. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bawa yake roƙo, ya ubangiji la tuzigh qulubana, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye mu. A wata ruwayar ɗan ruwa nake so ba tushu ba. Na yi tari ka bani tushu. Shi kenan, shi ke rufe rufe rufe. Yake cewa a ruwayar Tirmidhi sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce ya Rasulullah, mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da ka zo da shi, shin kana jiye mana tsoro kuma? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, eh, zuciyar bawa, zuciyar bayi tana tsakankanin yatsun Allah mai rahama, ya ga dama ya miƙar da ita, in ya ga dama ya karkatar da ita. Saboda haka ku yi roƙon Allah sabati. In ba haka ba mutum sai ya kasance gashi yana aiki amma aikin banza, aiki wanda ba zai amfane shi a duniya ba, ya wayi gari cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa amilatin nasiba, amilatin mai aiki tukuru, nasiba ko mai wahala, tasla narar hamiya, wanda ƙarshe shiga wuta, wuta mai tsananin ƙuna. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah, hadisin Tirmizi, a hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba sa'ibin hazzuhu min siyamihi al-ju' wal 'atash wa rubba qa'imin hazzuhu min qiyamihi as-sahr. Da yawa ko wanda zai yi azumi, rabansa a cikin azumin shine yunwa da kishirwa, ce rabansa. Akwai da yawa wanda zai tashi cikin dare ya yi sallah, amma rabansa a cikin sallah shine rashin bacci kawai, bai yi bacci ba, sauran mutane sun yi bacci. Saboda haka babbar jarabawar shine al'amarinka yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Ba ruwan Allah da kai da babu a gurinsa duk ɗaya ne, da kai da babu kai a gurin Allah duk babu bambanci. Samuwarka ba za ta ƙare shi ba, rashinka kuma ba zai cutar da shi ba. Saboda haka yadda ya halaka waɗanda suka gabace mu, kuma ba fi ƙarfin halakarwa ba, kuma in ya halakar ba abin da za a yi, ba ko wanda zai kai ƙara. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a walillahi mulku as-samawati wal ard yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Suka ce Isa ɗan Maryamu Allah ne. Allah ce faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Wa ya isa ya hana Allah?
In yayi niyyar ya halaka Masihu din da mahaifiyarsa da duk wanda suke bayan ƙasa? Ba ruwan Allah. Ku ce shi ne Allah? Akwai wanda zai hana Allah in yayi niyyar ya halaka su? An yuhlika al-masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Saboda me? Walillahi mulku samawati wal ardi. Sammai da ƙasa din nashi. In ya tafiyar da kuma zai iya yin wasu. Saboda me? Yakhluqu ma yasha. Yana halittar abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Abin da ya gagara Allah, abin da ya gagare shi. Saboda ka mihna din a nan take, jarrabar a nan take. Kada ka riƙa tinkaho, ka riƙa jiji da kai, ka riƙa wani hura hanci, kai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Baka sani ba Allah ya karɓa ko bai karɓa. In Allah ya karɓa abin da ya karɓa a wajenka, ko mun kankantarsa, to ka fi kowa murna. Saboda me? Saboda ya nuna akwai taqwa. Inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Al-Hasan al-Basri ya kasance yana yawan kuka kuma ya daɗe yana yi, yana cewa akhafu an yatrahani fi an-nar, an yatrahani fi an-nar wa la yubali. Tsoro na Allah ya jefa ni a wuta kuma ba ruwansa, ba ruwansa, saboda la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Da ba wanda zai tambayi Allah me yasa ka jefa wa da wuta, me yasa kai kaza, ba wanda ya isa yi wannan. Bawa yana buƙatar sabati tsola hayati, tsawon rayuwarsa har zuwa mutuwarsa. Allah subhanahu wataala da ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar magana a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Wannan ayar kamar da ya zo a cikin hadisin wara, za a lokacin da za a tambayi bawa a cikin kabarinsa, waye Allah ya faɗa, waye annabinsa ya faɗa, ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Shi yasa ya zo cikin Sunan Abi Dawud da waninsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka binne mamaci yakan ce is'alu li akhikum at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Ku roƙan masa tabbata. Saboda ka sabatin ba iya duniya ba kadai, har zuwa kabari. Dan adam yana buƙatar wannan, ku roƙa masa tabbata. Allah ya bashi jajircewa wajen ya ansa tambayoyin da za a yi masa. Don haka wanda yake kan da'ar Ubangiji to yana buƙatar sabati, yana buƙatar tabbata akan wannan. Al-Hasan al-Basri yana cewa
Sabati da istiqama ɗaya ne?
Istiqama shine tsayawa kyan ba tare da karkace ba.
Na'am.
Ba tare da kayi yamma ko abin nan, ba tare da kayi dama ko hagu ba, ka tafi abin nan. Shi kuma sabati ka tsaya akan layin, kada ya zama na ka bari gaba ɗaya.
Na'am.
Al-Hasan al-Basri yana cewa inna Allah lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut. Allah bai sanya ma aikin mumini wani ajali ba in ba mutuwa ba. Sai ya karanta wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Tabauta wa wani har yaqini ya zo maka, ita ce mutuwa. Wannan shine magana ta malamai na Allah. Bautar Allah ga bawansa tana nan a wuyansa har zuwa mutuwarsa. Wani lokaci yana ce ya yi fana'i, ya yi musuli, a shi yanzu ba ruwan shi da bautar Allah, wani aikin wasu wanda suke ba su kai masu zai ba ba addinin Allah ba. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد.
على
العزيمة شيء القصد الجازم المتسم بالفعل. Kwakwaran ƙudiri wanda ya haɗe da aiki. Wato mutum ya yi niyyar abu ƙarfar niyya, kamar da ƙarfar niyya, wato niyyar nan kawai abin da ya rage shi ne aiki. Ba abin da zai raba su da aiki face Damar samun aiki kawai shi ne ake cewa al'azima. Zai da roƙi Allah al'azima ala rushd, ƙwarin kuduri na alkhairi. Ar-rushd shi ne al-ta'a, shi ne biyar Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da wa manzansa biyayya, wannan shi ne ar-rushd. Bawa yana buƙatar roƙon Allah wannan, Allah ya bashi ƙwaƙwaran niyya ta aikata alkhairi, ta yi wa Allah biyayya, ta yi wa manzansa biyayya. Hadisi ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Imran ibn Husayn. Babansa Husayn ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin musulunta, sai ce ya Muhammad, la Abdul Muttalib kana khayran li qawmihi minka, kana yut'imuhum al-kadhib was-salam wa anta talhaw. Ce Abdul Muttalib yake cewa Abdul Muttalib ya fi babanka, wato ya fi ka, ina fi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi shi, saboda shi yana yin raƙuma, yana rarraba wa mutane hatta dozan raƙumi, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana suka mutane, yana kashe mutane, yana yaƙar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya gaggaya masa dai abin da ya kamata ya gaya masa, ya masa wa'azi. To sai ya tambaye shi, sai ya ce da shi, ma ta kulli an aqula, menene kuke umarta ta ya riƙa faɗa? Ya da ya ce da shi, ka ce Allahumma qini sharra nafsi wa azimni ala arshadi amri. Ka riƙa roƙon Allah wanda kana cewa ya Allah ka tsare ni sharrin kaina, sannan kuma ka ba da karfar niyya kan mafi shirya al'amari, ka ba da karfar niyya ta alkhairi. To shi da yana tafiya bayan wani lokaci sai ya dawo ya musulunta. Sai ya ce na zo wajen ka ba a baya can, na tambaye ka me zan riƙa faɗa, sai ka ce da ni ce Allahumma qini sharra nafsi wa azimni ala arshadi amri, ka tsare ni daga sharrin kai na kuma ka ba da ƙarfin niyya akan mafi alkhairin al'amari na. Sai ya ce to yanzu ga shi na zo na musulunta ne, kuma zan riƙa cewa. Sai annabi ya ce da shi ka riƙa cewa Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu wa ma akhta'tu wa ma amadtu wa ma alimtu wa ma jahiltu. Sai ya Allah gafarta mu abin da na koyi da abin da na bayyana da abin da na kuskure da abin da na ganganci da abin da na sani da abin da ba sani ba. Ba a koyaushe da buƙatar taimakon Allah subhanahu wata'ala, yana buƙatar dogaro ga Allah subhanahu wata'ala wajen ya samu wannan ƙwarin niyyar sai da taimakon Allah. Niyyar da za ta taimaka masa wajen ya yi alkhairi. Ce fa idza azamta fa tawakkal ala Allah, Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan ka riga ka kulla niyya, to ka dogara da Allah. Niyyar ka kyakkyawa tare da dogaran Allah shi ne zai sa ka cimma abin da kake so. Kuma Allah yana son masu dogaro gare shi. Saboda ar-rushd a nan wal azimatu ala ar-rushd, ar-rushd yana nufin da'a Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kudiri niyyar yi wa Allah da'a. Lakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika hum
Wajen rashiduna.
Allah subhanahu wa ta'ala habbaba ilaykum al-iman, ya sa muku san imani, wa karwa zayyanahu fi qulubikum, ko ya ƙawata muku shi a cikin zukatanku, karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya sa muku kin kafirci da fasikanci da kankara. Allah ce ulaika hum ar-rashidun, waɗannan su ne shiryayyu. Saboda wanda ya bi Allah, man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad. Wanda ya bi Allah ya bi manzansa kuma ya samu shiriya. Saboda ka shiriya ar-rashad ko ar-rashd ko ar-rushd wanda diddul ghayb ne shi bata bata ko dan wato mutum yana sane ya ɓace ko kuma a saboda jahilci ya ɓace. Shi kan tabayyana rushd da rushd a nan kishiyar ghaibi, ghaibi ne bata. Wanda duk bai zama rashid ba, fa huwa ghawin aw ghalib, Kullu man lam yakun rashidan fa huwa ghawi aw dal. Sai bai zama shi shiryayye ba, to bacewa ta yana da wata kuma bacewa ta bai sani. Annabi yana faɗa akan Allah, yana faɗa game da annabi ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma dalla bai bace ba saboda rashin ilimi, wa ma gawa ko bai bar, bai saki halayi, bai saki hanya, yana sani ya take sanin sa. Haka bawa yake roƙon Allah cewa ya bashi al'azimata ala rushd, ya bashi ƙarfin niyya ta alkhairi, ƙarfin niyya ta bautar Allah, ta biyayya ga Allah. Wannan ƙarfin niyya tana farawa, ita ce mafarin alkhairin ma. Daga ita ne zai fara fuskantar alkhairi din, sannan kuma yake yana buƙatar ta har ila yau wajen jajircewa akan wannan alkhairin. Yana buƙatar niyyar kafin ya fara aikin, domin niyyar ita za ta sa shi ya yi aikin. Sannan bayan ya sami samun shiga aikin kuma yana da buƙatar azima ɗin, ƙwaƙƙwaran niyyar ne ya doge ya zarce akan wannan aikin. Saboda haka da wannan al'azmu ɗin ne wanda ba musulmi ba yake zama musulmi. Da wannan ƙwaƙƙwaran niyyar ne, ƙarfan niyyar da ita ne wanda yake mutumin banza yake komawa ya zama na kirki. To bayan wannan kuma da ita ne mutumin da yake da kamala yayi harin abin da yafi wannan yake kai. Mutumin da yake da kamala ya samu abin da yake so na alkhairi, to da kuma ƙaƙƙarfan niyyar ne zai ƙara gaba. Wanda wannan ƙaƙƙarfan niyyar ko za ta tunkuɗa shi, tana ingiza shi har ya kai makura. Wanda Allah subhanahu wataala ya yabi ulul azmi min ar-rusul akan wannan, saboda sun kai makura. Fasbir kama sabara ulul azmi. Wannan ƙarfan ƙuduri da suke da shi na alkhairi wanda har ya kai ƙololuwa, shi yasa suka zama ulul azmi. Saboda haka bawa yana buƙatar wannan azima gwargwadon irin ƙarfin niyyar da yake da ita, gwargwadon yadda aikinsa zai zanto ya ƙarfafa, ya girmama. Ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim wa ta'ti ala qadri kiram al-makarim. Gwargwadon ƙarfin niyyarka da dagewarka kake kaiwa ga wasu manyan abubuwa, kuma gwargwadon yadda kake da mutunci kake samun kuma mutuntawa. Saboda haka ita wannan niyya ana buƙatar ta kafin aiki, ana buƙatar ta lokacin da ake cikin aiki, saboda kafin aikin za ta taimaka wajen a yi aikin, sannan kuma bayan an yi aikin ko ana cikin aikin za ta ba da taimaka wajen a dage, a zarce, a yi ta ƙara gaba a cikin wannan aiki. Shi yasa ya ce ka yi roƙon Allah, ka roƙi wannan. Sai da cewa as'aluka shukra ni'matik, ina roƙonka godiya ga ni'imarka. Za mu tsaya akan wannan gaba, lokaci yayi. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.